بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a sabon darasi, ci gaban darasin da ya gabata na littafinmu Taisir Mustalahul Hadith. Yau za mu tashi hukmul mashhur. Hukmul mashhur. Mala ya ce al-mashhur al-istilahi wa ghairu al-istilahi la yusafu bi kaunihi sahihan aw ghairu sahihin ibtida'a. ولكن بعد البحث يتبين أن منه الصحيح ومنه الحسن ومنه الضعيف ومنه موضوع أيضا. لكن إن صح المشهور الاصطلاحي فتكون له ميزة ترجحه على العزيز والغريب. السابع أشهر المصنفات فيه. أشهر المصنفات في المشهور. المراد بالمصنفات في الأحاديث المشهورة هي الأحاديث المشهورة على الألسنة، وليست المشهورة اصطلاحا، لأنه لم يؤلف العلماء كتبا في جمع الأحاديث المشهورة اصطلاحا. وهذه هي المصنفات: ألف المقاصد الحسنة فيما اشتهر على الألسنة للإمام السخاوي. المقاصد الحسنة فيما اشتهر على الألسنة للسخاوي. با كشف الخفا ومزيل الإلباس فيما اشتهر من الحديث على ألسنة الناس. كشف الخفا ومزيل الإلباس فيما اشتهر من الحديث على ألسنة الناس، وهذا للإمام الأجلوني. جيم تمييز الطيب من الخبيث فيما يدور على ألسنة الناس من الحديث. تمييز الطيب من الخبيث فيما يدور على ألسنة الناس من الحديث لعبد الرحمن الشيباني. Wannan shine karatun namu na yau ya jama'a. Malam ya ba mu bayanin hukuncin mashhur. Mashhur abin da a hukuncin sashi za mu karanta a darasin namu na yau. Al-mashhur al-istilahi, Malam ya ce abin da ake kira al-mashhur al-istilahi wa ghairu al-istilahi, mashhur al-istilahi wa ghairu al-istilahi, kamar yadda muka yi bayani a baya. La yusafu bi kaunihi sahihan aw ghairu sahih. Ba za a sifanta cewa ingantaccen hadisi ba ne ko kuma ba ingantacce ba ne iftida farkon lamari. Ba za ka ce a ingantacce kenan, a'a ba ingantacce ba kenan, ba za a sifanta shi da haka ba. Lakin ba'dal bahas ya tabayyana, sai dai bayan bincike zai bayyana cewa anna minhu sahih, shi hadisi mashhuri akwai hadisi sahihi, wa minhu hasan, sannan akwai hadisi hasan, wa minhu ad-da'if, sannan akwai hadisi da'ifi, wa minhu mawdu'un aidan, sannan kuma akwai hadisi mawdu'i a gagge, hadisin ƙarya wanda aka shirya, aka tsara, aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine hadisi mawdu'. To cikin hadisi mashhuri akwai shi. Lakin in sahal mashhur, sai dai abun sani shine idan hadisi mashhur ya inganta, al-mashhur al-istilahi, fatakunu lahu mizatun turajjihuhu ala al-aziz wal gharib. To zai kasance yana da wata miza, alfarma da martaba wadda za ta rajjaha shi, ta rinjayar da shi, ta mayar da shi sama mai ƙarfi sama ga hadisi azizi ko hadisi garibi. Wata in mashhuri ya inganta, ya yi hadisi azizi, ya fi hadisi algarib. Wannan na shida kenan. Na bakwai, asharul musannafat, shine littattafai wanda suka shahara wanda aka rubuta a cikin wannan ilimi. Al-murad bil musannafati fil ahadith al mashhura, abin da ake nufi da musannafat a cikin hadisai waɗanda suka shahara, hiya al ahadith al mashhurati ala alsina, shine hadisan da suka shahara akan bakuna, kamar yadda muka ba da labari a darasin baya. Walaisatil mashhura istilahan, ba wai ana nufin hadisai mashhuri ga istilahi ba, ba shi ake nufi, wanda dai sun bayyana ga mutane kuma sun shahara popularly, kowa ya san su.
Li'annahu, mala ya ce saboda lamarin yadda yake, lam yu'allifu ulama kutuban fi jam'il ahadith, domin malamai ba su rubuta wasu littattafai a tara hadisai almashhura, suka jama'a hadisai wanda suka shahara ba istilahan, malamai ba su yi wannan aikin ba. Wa min hazihi almusannafat, to a cikin wannan musannafat din malam ya kawo mana wasu. Na farko, al-maqasidul hasana fi mashtahara ala al-alsina, al-maqasidul hasana fi mashtahara ala al-alsina. Wannan littafi ne na Imam Sakhawi, kuma alhamdulillah ina da shi don amfanin ɗalibai, zan nuna musu wannan littafai ɗin. Shi ya ce maka al-maqasidul hasana ko? Al-maqasidul hasana shine wannan. Al-maqasidul hasana lil Imam Sakhawi, ka gan shi wannan al-maqasid al-hasana shine wanda malam ya kawo misali na farko da shi. Sai na biyu malam ya ce kashful khafa wa muzilul ilbas fi mashtahara min al hadisi ala alsinatin nas. Kashful khafa wa muzilul ilbas, shi ma wannan littafi ina da shi alhamdulillah, na sai shi ne a Madina kusan shekara 36 wanda ni nuna yanzu, shi ma kusan sun kai shekara 30 da saye a Madina ne sai su. Wannan na Ajluni ne, kashful khafa, wannan ne ake kira kashful khafa, shine malam ya kawo yanzu, kashful khafa wa muzilul ilbas na al-imam al-Ajluni, wancan na Sakhawi ne shi al-maqasid al-hasana. Sai na uku wanda malam ya kawo tamyizu tayyib min al-khabis fi ma yaduru ala alsinati an-nas min al-hadis, shi kuma na Sheikh Abdurrahman Ash-Shaybani, Abdurrahman bin Ali bin Muhammad Ash-Shaybani, shi yake da wannan littafi Tamyizu Tayyib, shi ma shine wannan, shi ma a Madina na saya lokacin muna jami'ar Islamiyya, shine wannan. To kaga duk wannan misalan littafin guda uku da malam ya kawo duka ina da su. To zan ƙara muku nima a cikin nawa. Ga wani nan wanda malam bai kawo misali na Zarkashi, shi kuma ana kiransa at-tazkira fil ahadith al-mashhura na al-Imam Zarkashi, shi ma wannan ƙari a bisa wanda malam ya kawo muna. To a taƙaice wannan shine bayanin hadisi mashhuri, hukuncinsa akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi, akwai na ƙarya ma a ciki. Sannan mun amfana da sanin yawa malam ya gaya mana cewa shi hadisi mashhuri in ya inganta to ya fi hadisi azizi, ya fi hadisi garibi. Sannan malam ya gaya mana littattafai don misali ɗalibai su koma su samu wannan littattafai don sanin waɗannan darussan da muke yi na hadisi mashhura, al-hadis al-mashhura kamar al-maqasid al-hasana fi mashtahara ala al-alsina, ko kuma kashful khafa wa muzil al-ilbas fi mashtahara min al-hadisi ala alsinatin nas, ko kuma tamyiz at-tayyib min al-khabis fi ma yaduru ala alsinatin nas min al-hadis. Kuma alhamdulillah da wannan muka zo ƙarshen wannan karatun na yau. Sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka ajiye. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.